Kana wahidan min ummati khairul khalqi dhaka maqaluhu. Wanda in dai har Annabi Musa zai nemi zama irin mu, ya kamata mu fahimci cewa Allah ya mana wata daraja, wata darajar ma ba a bayyana ta ba. Kuma wannan darajar ba mun same shi dan mun kai bane, ba mun same shi dan mun isa bane, a'a, mun same shi dan wannan farin jakada, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda a kansa ne ake cinikayya da Allah, cinikayya da babu hasara a cikinta. Domin Shehu yana gaya mana: bika faika ribhal khalqi turran wa khusruhu wa ghayruka lam yalfu ladayhi naqira. A tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan wajen ne ake ciniki da Allah kuma a samu riba tsakanin Allah da manzon Allah. Za ka yi ciniki da Allah akan sha'anin manzon Allah, sai ka samu riba da yawa. In ka juya ma Annabi baya a cikin sha'aninsa, sai kuma ka samu hasara da yawa, domin shi kaɗai ne wanda Allah yake ɗaga ma ƙafa, shi kaɗai ne wanda Allah yake jin kunya, shi kaɗai ne ma wanda Allah ya kasance yana yabo da wasu harkoki masu girma. Domin idan Allah zai yabi manzon Allah kulliyarsa, Allah ya ce masa: "Wa innaka la'ala khuluqin azimin." Allah ya girma manzon Allah ya cewa kana ɗabi'u masu girma. Ba ɗabi'u masu girman ne suka zama abun mamaki ba, amma kaman Allah zai yi yabo, sai ya yi rantsuwa, ya ƙara yin rantsuwa, cewa wawul qasmi, a haɗa da inna harfu nasbin wa taukidin, a haɗa ga ka ya zo, duk Allah ya har haɗa shi, ga lamun, ga ala, duk dan Allah ya girmama sha'anin manzon Allah. Ya ce: "Wa innaka la'ala khuluqin azim", cewa Annabi Muhammadu, lallai kana da ɗabi'u masu girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ɗabi'un ne aka tambayi Maulatuna Sayyidatuna Aisha alaihi salam, wanda take cewa an tambaye ta menene ɗabi'un manzon Allah, ta ce: "Kana khulquhu alquran", ɗabi'unsa gaba ɗaya alqur'ani ne. Idan kana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana karanta alqur'ani, ka sani cewa kana cikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe ka alama ka tabbatar cewa kana cikin yaban manzon Allah ne in kana karanta alqur'ani, domin ya yin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai ya kalli sau, Allah ya ce: "Qad nara taqalluba wajhika." Yayin da Allah ya motsa ya ce: "La amruka ya Rasulullahi." Idan Allah ya juya ya ce: "Alam nasharaha laka sadaraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zaharaka." Duk wannan Allah yana yaban sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Wani waje ma Allah ya ce masa: "La uqsimu bi hadha albaladi", ya ce: "Wa anta hillum bi hadha albaladi." Sai kuma Allah ya baka mamaki, kai in ka tashi zaka ce na rantse da Allah, in zaka yi rantsuwa a yadda da kai, idan za duk abin da zaka ɗauko na a yadda da kai ko a gaskata ka, sai ka ɗauko shi sai ka ce Allah. Shi kuma a nan wajen Allah sai ya ce: "Wa walidin wa ma walada." Allah ya ce na rantse da iyayen da suka haife shi, kuma na rantse da abin da suka haifa. Wannan duk Allah ya nuna maka martaban manzon Allah ne. Duk wannan in ka fahimta ka huta. Dama shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kaman ce kucen da ake a ce wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama haske ne. Allah yana cewa: "Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin." Allah ya mana albishir da zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana tabbatar mana da cewa haske ne a cikin Alkur'ani. Sannan wanda ya ga hasken da idansa yana wani irin bayani. Hassan ibn Sabit, an gayyace shi, aka ce ya zo ya yabi manzon Allah, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zambo, domin Hassanu an san in ya zagi mutum to fa sai an shekara kai garin sai ya gagare shi zama. Amma aka gayyaci Hassanu, aka ba shi kuɗi, mutan garin Maka, aka ce ya zo ya zagi manzon Allah irin zagin da sai Annabi ya ji kunya. Wane halitta Annabi ya ji kunya? An riga an samu aminci daga ubangijin bayi sallallahu alaihi wasallama. To sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ba Hassanu kuɗi ya zo ya masa wannan abu. Aka zo aka taru, aka shirya ma Hassanu wajen zama, aka ce ta nan Annabi zai kullo. Kawai suna nan an yi carko carko, ana zaune ana jiran a ga ta ina khairul anami sallallahu alaihi wasallam zai fito. Can sai ga shugaban ya fito. Hassanu da ya gan shi sai ya tsallake wa'annan mutanen, ya tafi gun Annabi, ya shiga cikin tashin hankali. Daga ƙarshe sai suka zo, ya katatar dukiyan shi gaba ɗaya, dukiyan da ya suka bashi, sai ya dawo masu da shi. Ya za ka yi mana haka? Mun je ko ka dan ka zo ka biya mana buƙata, ka gagara. Sai ya ce: "Kai, wai mala'ika kuka sani in yaba, in zaga, ko mutum?" Su ce mutum ne mana, ɗan Abdullahi ne, kaza kaza kaza. Ce: "Kai, ai wannan mutumin ni kadai naga abin da na gani." Dan ma dan me? Lamma ra'aitu anwaruhu saqa'at wada'tu min khifati kaffi ala basari. Yace khawfa.